Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku saurara ku ji, wannan bidiyon yana da matuƙar muhimmancin gaske. Ba alfahari ba ko nuna kai ko jiji da kai. Mu ci gabanmu da sauran ababe da dama sun ta'allaka ne da abubuwa guda uku. Na farko, bin iyayenmu sau da ƙafa, mu iya gwargwadon bin su. Na biyu, sannan kuma sauraron wa'azi, sauraron malamma, ƙala Allahu ta'ala, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da dai abubuwan da suka shafi haka. Na uku shine babban abu, riƙe sallah akan lokaci. Duk abin da za ka yi, komi za ka yi, duk shegantakar da za ka tsula a cikin duniyar nan. Zan zo in muku bidiyo cikakke game da abin da ya shafi wannan zance na ɓangaren sallah, amma ba shine ya zo ba dai ya kani ba. To, wannan na uku shine riƙe sallah akan lokaci. Bi iznillahi ta'ala, duk abin da ka zo da shi, mun riga da mun sha gabanka. Ɗazu nake nan ina sauraron wani malami, abin da yake bayani akan shi na cewa, kafin in faɗa aka ce waƙa da bakin mai ita ta fi daɗi. Ku saurara ku ja.
Ce duk mutumin da kaga yana da yawan musu, yana da yawan jayayya, mu'jaban bi ra'ayi, koyaushe ra'ayinsa kadai shine daidai. Yace faqad tammat khasaratuhu, wannan ya riga yayi asara tuntuni.
La hawla wala quwwata.
Kar kuma kai koyi da shi, ballantana ka ce zaka ɗauka wannan role model ne a wurinka.
Na'am.
Amma duk mutumin da yake da sauƙin ra'ayi da zai faɗi nasa, wani kuma ya faɗi nasa, shikenan ka ci kai kuma ya baka yancin da wanne ne ya fi maka daidai ka ɗauka. Amma duk mutumin da ra'ayinsa ba kuma bainal haqqi wal batil ba, ba akan magana ko aƙida ko ta magana ta abin da halal da haram ba, akan wasu matsaloli kawai shi ya fahimci abu kaza shine kadai dole kowa ya bi. Ce duk wanda kaga yana da irin wannan, to wannan kan ya riga yayi asara.
La hawla wala quwwata. Na'am. Barakallahu fik Sheikh Mansur, Allah ya saka ma da khairan in ban manta da sunan shi ba. Rabbi yahfazaka anta wa ahlak. A jama'a, sai ku ringa aiki da hankali. Kun ji abin da malama suke faɗa mana? Muna ƙoƙarin sauraron su kuma mu yi koyi da abin da suke faɗa mana. Ba dole ba ne ba sai mun koyi da su ba, amma abin da suke faɗa mana na Allah ya ce, Annabi ya ce, muna ƙoƙarin yin shi. Dan haka ni ta ɗan ƙarin bayanin da zan mana shine kamar haka. Kakka yarda, ka tsaya da kyau, kai aiki da hankalinka, kowa kake mutum. Ka ringa duba wai wane shi yana ɗaukar shawara, ko kuma a'a wance tana ɗaukar ra'ayin mutane, ko kuma wane ya taɓa sauka da bisa ra'ayin shi idan ya fito ya ce yau wanga abu jana, ya taɓa sauka duk idan mutane suka zo suka ce mai kaza. To idan ka ga mutum baya haka nan, ko da shi yake da gaskiya, ya haƙura saboda mutane. To wallahi kai nisa da irin waɗannan mutanen, akwai babban matsala a gare su. Ni ho ban kire sunan kowa, duk wanda ya ce da shi nake, da shi nake. Milla khair. Sabah alkhair, kif halukum? Yanzu nan tashi ma daga bacci ƙarfe 2 muke, yanzu samun ci abin da na ci, mu hau aiki. Ciao. Da dare insha Allahu ta'ala, yan uwana, akwai bidiyo da nake so na muna na ɓangaren abin da ya shafi riƙe sallah da koyar da ita. Akwai ababe da dama waɗanda muke gani matsaltsalu ne, su ne ya kamata a ce mutanen mu ma mun koya musu. Wani yana na ya kai shekara 30 ma, amma har yanzu wallahi Fatiha bai iya ta ba. Wani yana nan bai san abin da yake karanta ba a sallah. Na taɓa haɗuwa da wani ma da ya zo ya yi ruku'i, ina ji yana karanta Fatiha, ya yi sujuda yana karanta Fatiha, wallahi al'azim. Waɗannan matsaltsalu bi iznillahi ta'ala za mu yi ƙoƙari mu dawo ci gaba da su. Déjà dai muna ɗan yi lokaci zuwa lokaci, sakamakon 'yan comment dai lokacin muna sauraron 'yan comment, in suka yi muna comment sai mu ji ba daɗi, ce mun zo muna nuna ko mu mun san Allah ko kuma mun yi kowa da sauransu. To dai muka rage yin waɗannan abubuwa, amma insha Allah ta'ala za mu dawowa. Ba muna ce muku kuma mu mutanen kirki na ba, a'a, kowa da tashi ƙaddara. Fatan Allah ya sa mu dace, da fatan kun ji abin da wannan malamin ya faɗa. Allah ya sa kun gane. Ciao.